Kuma Allah ya karfafe ku. Ina bara cewa ga ɗana nan a bayan ku, Malam Hussaini Abubakar, to Allah a ƙara riƙe mini shi, a kuma cika mini alƙawali a saita shi. So na ku gare shi matsayar amana idan wannan shine rayuwa na ƙarshe. Allah ya saka ma da alkhairi. ‘Yan uwa, wato mun saki hanyar da ya kamata mu bi ta kuka da damuwa da muke ciki. Ni abun da na lura da shi, ku dibi kahircin Fir'auna.
Usman Birnin Kebbi ya zo ya ja mai aya 3, kakka wuce aya 3 a laramma saboda lokaci. Bismillah. Ai zaman ka, ai zaman ka. A shi a malam bai ci lokaci ba, ya tsaya minti 30, ni ma ba zan ci lokaci ba a gabatarwa. Don haka zan kira na gaba, zan kira babanmu Sheikh Abubakar Giro Argungu hafizahullahu domin ya zo ya ta'aliki. Amma zan kira Alaramma Usman Birnin Kebbi ya zo ya ja mai aya 3, kakka wuce aya 3 a laramma saboda lokaci. Bismillah. Ai zaman ka, ai zaman ka. A shi a tsaye zai yi, Sheikh a tsaye zai yi. Alaramma. Alaramma. Amma wannan
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. إنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Uku ɗin ne ko daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kun san na ɗan ƙara shi ko? Na daidai Farfesa Mansur Dawo. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugabanni ba sai na faɗi kowa ba, a yi haƙuri. Amma yayanmu darekta na agaji na Najeriya,
Kare kare can wurin wanga ina jin
Haji Muhammad Imam Sitti ba Siti ba Sitti, sannan Farfesa kuma MNI kuma Sheikh kuma Imam kuma ɗan Madina, Farfesa a Dr. a Sheikh a Malam Hafiz Mansur Ibrahim Sokoto, manyan dakatira da suke kan high table, ba sai na kawo ku duka ba. Doctor, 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 doctors, shugabannin sunna, tajiran sunna da suke tare da mu, manyan baƙi, shugabannin Sokoto, Maza da mata da suke iya sauraron mu, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne 12 ga watan Rajab, Allahumma ballighna Ramadan. Hijira shekara 1444, ya yi daidai da 3 ga watan Fabrairu, February kenan ko? Miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2023. ‘Yan uwa musulmi, makasudi ko dalilin wannan taro jajibiri ne da Alhaji Aliyu, matashin tajirin sunna, Alhaji Aliyu Umar Gombe, zai aurar da ‘ya'ya ne guda biyu. Ango na farko shine Ustaz Abdul Wahab Abubakar Ƙaura da amaryashi Malama Hafsat Aliyu a Umar Gombe, Sokoto. In Allah ya da za a ɗaura musu aure gobe, albarka da Allah ya yi mashi da dukiyansu da kuma abin da ya gada, ya haɗa kai tare da Dr. Jabir Yaro da Gari, abokin tahiyar manya. Cewa lalle yana da wannan buƙata a kira duk waɗannan da katira don su samu dama su zo su halarci wannan hidiman ɗaurin aure da walimomi daban-daban. Su kuma shugabannin Sokoto, Allah ya masu albarka, su ma suka loda nasu daman cikin damarsu. A jagorancin Malam Mustapha Imam Siti, muna roƙon Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Wannan aure da za a yi gobe, Allah shi masa albarka, Allah kuma ya yi wa ma'auratan albarka, Allah ya haɗa su ga dukkanin alkhairi. Ina son yin amfani da wannan dama na roƙi Allah ya gafarta mu dattijan wannan bawan Allah, shine Alhaji ko Sheikh Umar Gombe, wanda gado suka yi na hidiman musulunci da hidiman ilimin addini tun daga mahaifin shi a Sheikh Umar Gombe. Abinda zai iya sa ku gane haka shine malaminmu a Shehu na Liman, Allah ya ji kanshi, babban limamin masallacin Sarkin Musulmi na Kanwuri marigayi rahimahullah, wato baban wannan yaro ya taɓa karantar da su. Saboda haka wani gado aka yi ko kuma wani gado ya yi akan karantar da ko kuma yaɗa da'awa. Allah shi ma dukkan zuriyanku albarka, ya gafarta ma babanku Malam Umar, ya kuma gafarta ma mahaifiyarku Halima. Allah ya lulluɓe su da gafara, Allah ya ji kansu. Jikokinsu da za a yi ma'aure, Allah ya musu albarka. Ka san Dr. Muhammad Lawal yana tuna muna Sheikh Lawal Abubakar. Kullum idan aka kira shi ko ga TV zai yi wa'azi, sai ya tun sunan shi, sai ya tuna mana da Sheikh Lawal Abubakar. To Allah ya ji kanshi. Kai ma da kake tasowa yanzu, mun ga irin abin da kake yi da kai da duk sauran malaman nan, Allah shi maku albarka, kuma Allah ya karfafe ku. Ina bara cewa ga ɗana nan a bayan ku, Malam Hussaini Abubakar, to Allah a ƙara riƙe mini shi, a kuma cika mini alƙawali a saita shi. So na ku gare shi matsayar amana idan wannan shine rayuwa na ƙarshe. Allah ya saka ma da alkhairi. ‘Yan uwa, wato mun saki hanyar da ya kamata mu bi ta kuka da damuwa da muke ciki. Ni abun da na lura da shi, ku dibi kahircin Fir'auna. Gwamnatin shi ma gwamnatin fir'aunanci ake kiranta. Amma duk da zaman shi ɗanin mai mulki, wato idan fitintunu suka taso mishi zai yi raki.
Kuma zai tahi wurin ba annabi, malamin addini, masanin mafita, ya nemi addu'a. Lokacin da Fir'auna ya samu fitintunu na jarabobi, kana iya ba mu wa'annan ayoyi ɗaya ne ko biyu ko uku a Suratu Araf.
فلما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Wallahi ina gaya muku, da shugaban Najeriya da gwamnonin Najeriya da za su taru wuri ɗaya, shi shugaban ya zama liman, saura su zama mamu, su ma sarakunan su yi sahu baya, su fashe ma Ubangiji da kuka, su gaya mishi halin da jama'an su suke ciki da kuma halin da aka faɗa a ciki a Najeriya. Suna neman gudun wani ƙwararren sanin tattalin arziki, wani ƙwararren mai duk shirme na. Ba wata hanya banda a koma ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In Fir'auna da kanshi zai iya shiga cikin tawagar gwamnati, qalu ya Musa, su ce ya kai Musa alaihi salatu wassalam, ud'u lana rabbak, ka roƙa mana Ubangijinka. Wannan ba kalma ce ta wulakanci ba, kalma ce ta girmamawa. Ud'u lana rabbak bima ahida indak, ka roƙa mana Ubangijinka akan abin da yake na alƙawali tsakaninka da shi, ka gaya mishi halin da muke ciki. Mun sha ruwa sun koma jini, ƙwarƙwata ta yi yawa, ga kwaɗi, ga fitintunu, ga bushewar abinci, ga rashin zaman lahiya. Ka je ka gaya mishi ya Musa, la in kashafta anna rijiza, in dai har ka yi sanadi ka gaya ma Allah, ka zama sanadi Ubangiji ya yaye mana wannan fitintunu da muke ciki a yanzu, la nu'minanna lak, wallahi za mu ba da gaskiya gare ka. Kaga ji kalmomin ma da wasu adwat da wani ƙarfafawa, la nu'minanna lak, wallahi za mu musulunta, za mu, kun ga basu ba ma musulmai ba ne, za mu musulunta. Kuma azaban da muke gwada mu talakawanmu na Bani Isra'ila akan sun bi ka, za mu dakatar da ita, mu ba kowa ‘yanci, mu sake su, mu ba su human right, kuma za mu ba da ‘yancin addini, kowa shi te shi addinin da ya ga dama. Ku diba wannan tawadi'u. Kuma babu shakka Allah ya gwada mana shi a babin karɓan addu'a bai da musulmi bai da kahiri. Duk wanda ya shiga cikin fitina da tashin hankali, in ya yadda Allah Allah ne, ya roƙe shi, wallahi ko kahiri ne sai Allah ya karɓi addu'arsa. Zai karɓi abin da ya roƙa na yaye masiba, kamar yadda ya ce a suratul Namli, amman yujibul mutarra idza da'a.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Ilahu ma Allah. Babban abin da nake so mutane su sani shine kahircin da ake yi a cikin Najeriya, ko Fir'auna bai yi irin shi ba. Domin tarihi ya nuna Fir'auna bai taɓa ɗaukan attaura ta Annabi Musa ya yi zaune bisa gare ta ko ya zuba ta a shadda magewayi ko ya yaɗa mata bahaya, bai taɓa ba. Duk abin da yake da baki yake yi. Amma ku dibi halin da ƙasanmu yake ciki. Masu tsahin ma suke da daraja a ƙasanmu. Wani ya yi wanka bisa Ƙur'ani, filin ƙwallo nan Kebbi State aka kama wani shekara nawa yanzu. Filin ƙwallo ya yi zaune bisa ƙur'ani tsirara ƙarfe 3 na dare yana wanka. Kuma kuna da cikakken bayani, ba ƙarya ba ne, malaman Zamfara suka faɗa, an kama ƙur'anai a cikin soak away. Ba ƙarya ba ne wallahi, magana tabban ne. Sannan mun je wa'azi Gwadabawa, wannan ƙungiya ta Zabarmawa da ke nan Banfore, suna Banfore, sun kawo min ƙur'ani a Gwadabawa, ni gabatar da mutane, ni gwada musu shi. Duk inda adda wani kalma Allah da wata ayat tauhid, Baƙara zuwa Nas ko Fatiha zuwa Nas, an sare za an yanke ta, an cire ta. To ina an kai da ita? Allah kaɗai ya san inda za a je a zubar da ita. Saboda haka ya musulmi, ba a saba ba a tarihin duniya tun sai dai tun wucewar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, saboda shugabancin da aka samu zamanin Nuh alaihi salatu wassalam. In mutum ya riga ya karɓi musulunci, wallahi magana ya ƙare, bai kuma raba ƙafa biyu. Abu biyu ne kawai akwai zamanin Nuh alaihi salatu wassalam, ko musulunci dai ko a sami kai kafiri ne. Amma duk abin da ya taso, wallahi wanda zai iya fatawa akan kowace irin ibada shine Annabi Nuh, babu na uku. Haka nan wucewan shi aka yi Hudu alaihi salatu wassalam. Bayan musulunci sai dai kahirci. Da ka ce kai musulmi ne, baka da wani abu sai abin da ba annabi ya taho da shi, Nabi Hud alaihi salatu wassalam. Bayan wucewar shi aka yi Saleh alaihi salatu wassalam. Annabi Saleh zamanin shi biyu ne kawai, ko dai musulunci ko kuma kahirci. Su musulmin ba abin da suke sai abin da ya zo da shi. In ka wuce ka ci gaba da tafiya, za ka kai ga su Annabi Sha'aib, ka kai ga Annabi Ibrahim, ka kai ga su Annabi Lot, ka yi ta kai wa su Annabi Ishaq, su Annabi Yaqub, su Annabi Yusuf, Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Dukkaninsu a nasu lokuta babu uku, ko dai mutum yana nan musulmi ko kuma shi kafiri ne. Ba wata ibada da zai yi ko da ta tari inda da sunan addini sai wadda wannan ba annabi ya tsara. Amma aka samu gurɓacewar duniya zamanin Musa alaihi salatu wassalam. Farkon magana da aka fara samun musulmi ya keta mai nauyi shine Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida, inda musulmi masu sallah da suka yi imani da annabci suna cikin musulunci, amma suka ce wa Annabi Musa, idhab anta anta wa rabb.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Wannan shine farko aka fara samun mai sallah ya gaya mu Allah irin wannan bakan magana. Ka tafi da kai da Ubangijinka ya Musa, ku je ku yaƙi, ba za mu je ko ina ba. Magana na biyu suka ce su ba za su imani ba sai Allah ya fito physically sun gan shi, hatta nara Allah ma da.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
To yanzu dai, yanzu ha fitintunu da lalaci yayi ma duniya yawa. Yanzu ma mutum da sunan musulunci, wallahi in ka ji maganganun shi sai ka yi kuka. Saboda ka ya 'yan siyasar Najeriya, ya kuma biya talakawan Najeriya, na gaya muku mahita guda ne, a koma ma Allah. Wanda duk ya san yana kan wani tafarki mummuna, ɓangaren alfasha, ɓangaren zina, ɓangaren shaye-shaye, ɓangaren cin dukiyar marayu, kisan kai, shan jini, cin farfesun mutane, tonon kaburbura, kowane iya shege, mutane su daina, su bari, tuban mu Allah, kowa shi yadda da yayi kuskure.
Aisha Buhari mace ce, amma na jinjina mata, magana biyu ta yi mai gidanta ya kamata yi. Magana na farko ta ce, ‘yan Najeriya, muna roƙo ku gafarta mana, ba mu cika abin da kuka zace mu saboda shi ba, a yi haƙuri. Ta faɗi wannan ko ba ta faɗa ba? Na biyu ta buɗe baki ta ce mun yi kuskure. To wannan magana tana da tasiri ƙwarai. Don haka muna kira ga 'yan siyasa, ku daina zuba ma 'ya'yanmu ƙwaya da kayan shaye-shaye, ku daina ba su makamai suna kashin juna. Ku je ku ne ku yi abu mai kyau, ku yi abun kirki, ku yi alkhairi, ku yi ɗabi'a makarimul akhlaq, mutane su gode maku, su kaɗa muku ƙuri'a, ba sai kun haddasa mana fitintinu da rigingimu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, har in siyasa ga za a yi ta, har in za a yi ta, to Allah ka ɗora hannunmu inda ya kamata. In ko ba za a yi ta ba, Allah kar ka sa mu mu yi wahalar da za ta wahal da mu a banza, domin babu tabbacin za a yi ta. To in za a yi ta, to Allah sa a yi ta lafiya kuma a ƙare ta lafiya. Wannan canjin kuɗin Allah ya sa sanadi ne na saman mana da hanya arziki da wadata da kwanciyar hankali. Allah ya sa ba wata hanya ce ta buɗa ma wasu ba don su yi kuɗi. Muna roƙonka ya Allah ka ɗora mu ga siratullahi mustaqim. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu tasihul aqida. Allah ka ganar da mu gaskiya ka kuma ba mu ikon aiki da ita. Allah kuma ka bayyana mana ƙarya ka kuma ba mu ikon guje ma ƙarya. Muna roƙon Allah shi mana albarka gaba ɗaya. Allah shi maku albarka. Allah shi ma wannan haɗuwa albarka. Allah ya sa ikhlasi a cikinta. Akwai su Alhaji Ibrahim Acida, duka Allah shi masu albarka. Akwai su Alhaji Umaru AA da dai sauran waɗanda muke kujiba kujiban harka sunna da addini tare da su. Don Allah ka yi ma tajiran sunna albarka. Allah ka yi ma malaman sunna albarka. Allah ka yi ma masu mulkin sunna albarka. Allah ka yi ma mawadatan sunna albarka. Allah ka yi ma matasan sunna albarka. Allah ka yi ma matan sunna albarka. Allah ka yi mana albarka ga baki ɗaya. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.